Playground ne, wuri ne na koyo na zama shugabanni, wanda a cikin ma'anan a can ko kai ko wancan, Allah ka ne sani. Allah da akwai gwamna, akwai ɗan majalisa, akwai gwamna, akwai ciyamomi. To alhamdulillah. To dole sai mun ƙara ƙoƙari. Ko da muka zo nan muka hassasa wannan ko muka fara zama gaba ɗaya, mu koma local government ɗinmu. Kowa ɗan ɗan bace ya je Makoda, ya je Tudun Wada, ya je Gaya, kowa ya koma local government, shi ma jagora ne.
Gaskiya ne.
A matsayin ka na jagora, ku tuntuɓi matasa, ku je ku tuntuɓi manya, mutane masu mutunci, masu daraja, da iyaye da malamai da 'yan kasuwa, wanda za su iya ba da shawarwari kuma su dora mu akan hanya da ta dace. Inda har yanzu mu matasan ne kuma koyo muke yi, kuma Allah zai ci gaba da ba mu sa'a.
Insha Allah.
Tsari na Kwankwasiya tsari ne na matasa. Allah na tsara abubuwa da yawa, ba ma sanin me yasa Allah yake abu.
Gaskiya ne wannan.
Amma mafi akasari ba za ka gane ko ba ma ganewa, sai mu zo abin ko ba daɗi. Yawan mu nan mun ba mu mu kusan wannan nan abu da dama, akwai wanda kuma a nan har kai ko su kaga wannan wani abu ne da yake cewa mutum na da daraja. Kuma yanzu kamar yadda na faɗa, bishiya ce ta samu ta bushe,
Ganye mara kyau.
Sai ganye mara kyau ya zube. Yanzu sabon ganye ne, kuma mu ne matasan Kano, mu ne za mu kuma wannan fuskokin, kamar yadda wanda ya bayani a cikin mu ne za mu ga fuskokin mu ranar zaɓe.
Insha Allah.
Za mu tattara akwatuna, kuma mu ne muke zaɓe, kuma mu muka iya cin zaɓe.
Gaskiya ne.
Kuma mun san yadda ake kare zaɓe.
Gaskiya ne.
Kuma Allah zai ba mu iko.
Insha Allah.
A wannan gaba ina so na ƙara jaje na ɗan uwanmu ɗan kasuwa